Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV da ke nan birnin Jos a jihar Plateau da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Barkanmu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. 'Yan bindiga sun kutsa cikin gidan kwamishina a nan jihar Plateau sun sace iyalansa. Kotu ta yi watsi da tuhume-tuhume takwas da gwamnatin Najeriya ke yi wa Nnamdi Kanu. UNICEF ta ce kashi 70 na yaran makarantun firamare a Najeriya ba su fahimtar komai. A labarin ƙetare kuwa, wasu sun bai wa hammata iska a masallacin Ka'aba. Sai kuma a fagen wasanni, inda Cristiano Ronaldo yake bayar da albashin naira miliyan 50 a duk wata ga budurwarsa. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu, sunana Suleiman Hassan. 'Yan bindiga sun yi awon gaba da mata da ɗiyar kwamishinan muhalli na jihar Plateau Idi Ba Mai Yi. Wata majiya daga iyalan kwamishinan ta shaida cewa mutum biyun, mahaifiya da ɗiyarta, sun shiga hannun 'yan ta'addan ne a ranar Asabar da safe. Majiyar ta ƙara da cewa 'yan bindigan sun kutsa ne har cikin gidan kwamishinan, daga bisani suka tasa ƙeyar matarsa da ɗiyarsa zuwa wani wuri da ba a sani ba. Iyalan kwamishinan sun tabbatar da cewa tuni suka kai rahoton abin da ya faru ga hukumomin tsaro a wani yunkuri na ganin waɗanda aka sace sun dawo gida cikin ƙoshin lafiya. Wasu bayanai sun nuna cewa maharan sun kutsa ne da ƙarfin tsiya zuwa cikin gidan kwamishinan kafin daga baya suka sace mutum biyun a garin Gindiri da ke ƙaramar hukumar Mangu a nan jihar Plateau. A cewar wani shaidan gani da ido, har wato harin ya shafe kusan awa ɗaya, yayin da 'yan bindigan suka toshe manyan hanyoyin garin suka kuma ci gaba da aikata mummunan nufinsu. Garin na Gindiri da kewaye dai sun jima suna fama da har-haren 'yan bindiga akai-akai a 'yan makonnin nan, inda aka yi garkuwa da mutane da dama. Dakarun sojin Najeriya sun lalata haramtattun wuraren tace man fetur guda 30, sannan suka kwashe sama da litar mai miliyan 12 na gas a da ababen hawa ke amfani da shi, wato AGO, a ayyukan da suke yi a jihohin Delta, Rivers da Bayelsa. Daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin, Manjo Janar Bernard Onyeuko, shine ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai ranar Alhamis a birnin tarayya Abuja. Kamar yadda sanarwar ta ce, sojojin sun gano tare da lalata haramtattun wuraren tace mai 30 da tankunan ajiya 37 da tanda guda 31 da manyan jiragen ruwa na katako 12 da na'urorin sanyaya wuri guda biyu da kuma ramukan ajiya guda uku da ganguna na ƙarfe, a cewarsa. A dunkule sojojin sun kwato litar mai miliyan 12 da tataccen litar gas 150,000 da lita 4,000 na ɗanyen mai da aka sata da motocin tanka uku da motoci uku da kuma bututu 73 da babura biyu da kuma motar bas ɗaya da Toyota ƙirar Camry guda ɗaya da kuma ƙirar Mercedes-Benz guda ɗaya. Bugu da ƙari, an kama wasu ɓarayin manyan wayoyin wutar lantarki biyu da ke alaƙa da lalatawa da kuma sata. Alƙaliyar babbar kotun tarayya da ke Abuja ta soke tuhuma takwas daga cikin 15 da gwamnatin tarayya ke yi wa madugun 'yan wato ƙungiyar aware na IPOB Nnamdi Kanu. Tuhume-tuhumen takwas na cikin laifuka da aka ƙara kan tuhume-tuhume da ake yi wa shugaban 'yan ta'addan. Yayin da take watsi da ƙarar, mai shari'a Binta Nyako ta ce zarge-zargen ba su bayyana laifin wanda ake ƙarar ya aikata ba. Mai shari'ar ta ce sato shugaban IPOB ɗin da aka yi da manufar gudanar da bincike abu ne wato halastacce. Ta kuma ce dama akwai umarnin kamu akan Kanu bayan tserewa daga ƙasar nan a gaban kotu. Sai dai lauyoyin da ke kare shi sun dage kan cewa gwamnatin tarayya ta karya dokar ƙasa da ƙasa tare da take hakkin Kanu da sato shi daga wata ƙasa a bara. Duk da cewa har yanzu hukumomi ba su bayyana inda da kuma yadda aka kama Kanu kuma aka taso ƙeyarsa ba. Dangi da kuma lauyoyinsa na cewa an kama shi ne a ƙasar Kenya cikin wani yanayi mai sarƙaƙiya.
Gwamnatin Kenya dai ta musanta wannan zargi, kuma an ƙi ba da belin shugaban ƙungiyar ta IPOB a zaman da kotun ta yi a ranar Juma'a. Kanu na tsare ne a hannun jami'an 'yan sanda na farin kaya waɗanda suka kawo shi kotu ƙarƙashin tsauraran matakan tsaro. Ana zargin shi ne da ayyukan ta'addanci da kuma cin amanar ƙasa, kuma yana iya fuskantar ɗaurin rai da rai idan aka kama shi da laifin hakan. To a ɓangaren ilimi kuwa, asusun lamuni na yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF a turanci a taƙaice ya ce kashi 70 cikin 100 na yaran wato makarantun firamare a Najeriya ba su fahimtar komai da ake koya musu a makaranta. Masanin sadarwa na UNICEF Mr. Geoffrey Njoku shine ya bayyana hakan a ranar Juma'a a jihar Kano lokacin taron tattaunawa da manema labarai kan muradun ƙarni wato Sustainable Development Goals ko kuma SDGs a turanci a taƙaice. Ya ce tun a shekarar 2010 sun yi ƙoƙarin magance matsalar yara miliyan 10,500 da ba su zuwa makaranta, amma duk da haka kashi 70 na yaran da ke zuwa makarantar ma ba su fahimtar darasi. Ya ce ya kamata su haɗa adadin kashi 70 ɗin na akan miliyan 10,500 da ba su zuwa makaranta gaba ɗaya don a mai da hankali sosai kan lamarin, domin a cewar shi wajibi ne a kawo sauyi a ɓangaren ilimi ta hanyar horar da malamai da kuma canza manhajin karatu. Haka zalika shugaban ofishin UNICEF da ke Kano Mr. Rahama Fara ya ce UNICEF da gwamnatin Kano na haɗa kai wajen inganta ilimin boko, amma da sauran rina a kaba. Bugu da ƙari, Dr. Chidi Ezinwa, malami a tsangayar karatun jarida ta Jami'ar Kimiyya da Fasaha da ke Enugu, ya ce cimma burin SDGs ba zai yiwu ba muddin ba a cika hakkin yara ba. To daga batun inganta ilimi a Najeriya sai kuma batun wato baiwa hammata iska a ƙasar Saudiya. Jami'an tsaro na musamman da ke kula da aikin hajji da umara a Saudiya sun ƙaddamar da bincike kan fada da ya ɓarke tsakanin wasu mutane biyu a wurin da ake Safa da Marwa cikin masallacin harami na Makka a ranar Alhamis. Ba a samu rahoton wani rauni ba sakamakon faɗan da suka yi, amma an ɗauki matakai game da mutane biyun kamar yadda jaridar Saudi Gazette ta rawaito. Jami'an tsaro da ke aikin kula da hajji da umara sun yi kira ga masu ibada da su mutunta alfarmar Ka'aba da kuma kiyayewa tare da kasancewa cikin nutsuwa yayin gudanar da aikin ibadar umara da sauran ibadu a masallatai biyu masu alfarma a Saudiya. A wani labarin kuma, Saudiyar ta ƙara adadin maniyyatan bana zuwa miliyan 1 daga ciki da wajen ƙasar, kamar yadda kamfanin dillancin labaran ƙasar SPA ya rawaito. Ma'aikatar kula da ayyukan hajji da umara ta ƙasar Saudiya ita ce ta sanar da wannan matakin ƙara yawan masu aikin hajjin wato na bana zuwa miliyan 1 daga ciki da wajen Saudiyan. Adadin ya ƙaru idan aka kwatanta da shekaru 2 da suka gabata saboda annobar corona wadda ta tilasta wa Saudiya rage yawan waɗanda za su yi aikin hajji. Sanarwar da hukumomin Saudiya suka fitar sun ce an hana wa waɗanda suka haura shekaru 65 zuwa aikin hajjin bana. 'Yan ƙasa da shekaru 65 da za a bari su yi aikin hajjin sai sun yi allurar rigakafin corona da ma'aikatar lafiya ta Saudiya ta amince da ita. To a ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan gaban ƙungiyar Manchester United Cristiano Ronaldo yana biyan budurwarsa fiye da euro 100,000 a kowane wata. Wani rahoto daga El Nacional ya bayyana cewa ɗan wasan yana biyan Georgia Rodriguez waɗannan kuɗi ne saboda irin ɗawainiyar da take yi da iyalan shi. Cristiano Ronaldo da sahibar tasa wato Georgia Rodriguez dai suna cikin shahararrun masoya a duniyar yau. Ronaldo da Rodriguez suna kuma samun maƙudan kuɗi a duk shekara daga tallace-tallace da suke yi wa kamfanoni a shafukan sada zumunta na zamani. A wani shiri da ake yi a gidan talabijin na ƙasar Spaniya mai suna Viva la Vida, an rawaito cewa a kowane wata Ronaldo yana aikawa sahibar tashi kuɗi ta banki. Ana tunanin kuɗin da ɗan ƙwallon ƙafan yake turawa cikin asusun budurwar tasa ya kai euro 100,000, wadda a lissafin naira waɗannan kuɗi sun kai kusan naira miliyan 50 ta wato domin ta yi hidimar gaban kanta da kuma ɗawainiyar yaran shi. Georgia mai shekaru 28 ce dai take kula da 'ya'yan babban ɗan wasan ƙwallon na duniya. To kuma wannan rahoto na maƙudan kuɗi da ɗan wasa ke baiwa budurwarsi shine kamu ƙarshen rahotannin da muka yi ma masu kallon mu tanadi a daidai wannan lokaci.
Amma kamar yadda muka saba tunasar da ku kafin yin sallama, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube, Twitter da sauransu duk a Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman Muhammad Kabir, wato Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, da abokin aikin Shabibu Tijjani Shehu da ke sarrafa na'urar da ke kawo muku labaran kan kwalbar talabijin da kuma wayoyinku. Ni Suleiman Hassan da na tace na karanto nake mana fatan alkhairi tare da ci gaba da kasancewa cikin ni'imar Ubangiji da kariyarsa.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.